Wannan labarin, al'ummar Najeriya sun sauya matakin da suke ɗauka akan shugabancin Najeriya kan matsalar tsaro da yunwa da ake ciki. A maimakon zanga-zanga a rana ta 10 da aka sanya ta fita zanga-zanga a faɗin Najeriya, inda zuwa yanzu dandazon al'ummar Najeriya suka yi tsinke tare da fita karatun Alkur'ani, wanda aka yi sauka Alkur'ani mabambanta kamar yadda idon ku yake gane muku, da ya fara daga safiyar wannan rana ta Asabar 10 ga watan 8 na shekarar 2024. Inda kamar yadda kuke gani dubban al'umma, maza da mata, manya da yara ne suka dukufa tare da yin sallah da kuma gabatar da alkunutu da kuma sauka Alkur'ani a mabambantan sassan jihohin Najeriya gurare daban-daban. Duka dai da manufar Allah ya magance shugabannin Najeriya wanda ba sa tsoron Allah, ya kuma kawo ƙarshen yunwa da tsaro da taɓarɓarewar rayuwa a faɗin ƙasa Najeriya.
المؤمنين القتال. آمين. الله قويا عزيزا. آمين. اللهم أعين ما يفعل. آمين. اللهم أعين ما يفعل. آمين. ورده على
Domin yin addu'a ga ƙasa da kuma wato wannan yanayi da aka shiga, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya shi mutane ana ta duƙufa ana ta karatun Alƙur'ani.
Ya Allah, shugabanninmu in masu shiryuwa ne, ya Allah ka shiryan mamu da su. Ya Allah, shugabanninmu in masu shiryuwa ne, ya Allah ka shiryan mamu da su. Allah ka shiryan mamu da su, ya Allah. Allah ka ba su iko su tausaya mamu, ya Allah. Allah ka ba su iko su tausaya mamu, ya Allah. Ya Allah, wurinka muke neman mafita. Allah, wurinka muke.
Ɓangare guda kenan, inda wani ɓangaren shi ma musamman a jihar Kano aka samu wannan sallah da aka gudanar a safiyar wannan rana ta Asabar da kuma sauka Alkur'ani, wanda aka ambata sauka sama da miliyan 1 aka yi a faɗin Najeriya duka a wannan rana, domin dai Allah ya kawo ɗauki cikin al'amuran Najeriya. Idan shugabannin masu gyara ne, Ubangiji ya gyara su su sassauta wa talakawa, idan kuma ba masu gyaruwa ba ne, Allah ya magance su ta hanyar da ya ga dama don sama wa al'ummar sassauci.
اهدنا الصراط المستقيم.
Duka dai a wannan rana ta Asabar, rana da take cika ta 10 a cikin jerin ranakun zanga-zanga da aka ƙididdige aka faro shi tun daga 1 ga watan wannan Agustan har zuwa kwanaki 10 ana gudanarwa. Sai dai a wannan rana ta Asabar labarin ya canza, a maimakon fita zanga-zanga aka gudanar da wannan al'amari. A matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, an gudanar da wannan sallah ko karatun Alkur'ani wato sauka ko kuma addu'ar alƙunuta a yankinka kan wannan hali da ake ciki? Ku bayyana mana ra'ayoyinku tare da fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari wanda ake kyautata wa Ubangiji zato zai karɓi addu'ar bayinsa, domin kuwa mai karɓar bayinsa ne, musamman waɗanda aka cuta a kowane lokaci. Zai karɓa addu'a cikin wannan addu'o'in da aka gudanar, ciki har da mata da masu goyo da ƙananan yara da manyan malamai mahaddata Alkur'ani. Wanda kuma ake fatan Ubangiji ya kawo sauyi kan batun tsaro a Najeriya da halin fatara da yunwa da ake fama da shi. Mataki kenan da al'ummar Najeriya suka sauya salo wajen ɗauka kan batun shugabancin Najeriya da halin da ake ciki. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.